Biyu ba na ganin ka ne ga.
Lafiya lau wallahi, ba na gari ne.
Ba ɗaya fa ka ɓata ne ba.
Ba ɗaya ina harka ne, ka yi nan ka yi nan, ka gane, ana neman yadda za a sa abu a aljihu, ka gane.
Waziri.
Na'am.
Haka layin nan ya lalace?
Damunar bana bana fa an sha ruwa fa yallaɓai. An sha ruwa yallaɓai bana.
To.
Bari kawai abubuwa gaba ɗaya sai
Irin buguwan da na jiya kuwa.
Lallai abun
Kai baka ga ramuka sun yi yawa a gari ba?
Wai me nake gani a wurin nan? Ba yara nake gani a wurin nan ba?
Wallahi yara ne yallaɓai.
Matasan karkarar nan?
A su ɗin fa.
A mu je wurin in ga me suke aikatawa.
Baba, jiya ka ɗau caji kenan.
Kai kai mai gari. Kalli can.
Baba na fa.
Babanka wallahi mu tashi.
Subhanallahi. Waziri.
Na'am.
Ka duba yaran nan. Taba suke sha har da taban ibilishi? Ka duba har da ba bawan turabul.
Ai yallaɓai, na yi tunanin ka sani ne ai.
Ai na sani.
Kai haƙuri yallaɓai.
Ina zaune a zaure kuna kewayawa, amma ba za ku gaya min wannan shashancin ya fara aukuwa a yanki na ba?
Kai haƙuri yallaɓai, ai na yi tunanin ka sani ai. Ai an daɗe ana wannan abu a gurin nan.
Inna lillahi wa inna
Ai baƙon da cika aiki yake ya sauka ɗin nan. Ai shi ke sai da kayayyakin nan a gurin nan. Ai shi ya ɓata yaran nan gaba ɗaya.
Ban ma san da shigowansa ba. Kuma ha kun bar shi yana sai da kayan maye.
Yalla ai mu
Bari zan samu sarkin fada ya je ya kira min shi. Mu je.
To shikenan.
Aiki banza. Dalilin da ya sa na saka a kira ku da kai da bakon nan naka. San ba kuma na adalci ba.
Tabbas.
Tarbiyyan ƴaƴanmu kake so ka watsar?
Gaya masa da bai gari.
Ka duba yankin mun nan kaf. Babu yaron da yake amfani da wata yar wizi ko kaga yana dan bushe-bushe kamar da mutane salansa ƙarfi da yaji ko kuma turken shanu. Domin kaga mu al'adar mu na ta nan ƴaƴanmu gaba ɗaya tarbiyyar su kamimmin tarbiyyar.
Tabbas mai gari, ƙara gaya masa ne.
Bakon kan nan za a sallame shi. Kama daga yau zuwa gobe. Ƙarfe 7 zuwa 8 ya kama gabansa ya tafiyarsa.
Kenan. Hukuncin da ka yi daidai mai gari.
Yawwa.
Amma yallaɓoi, ina neman alfarma akan hukuncin a ɗan.
A'a. Dan maji daɗi, ba me haka da kai ba. Dan mutuncin ka ne ma sa da dukan ku za mu haɗa mu kora.
Ai haƙuri da yallaɓoi, dan roƙa maka wata alfarma.
Za ka tada mai gari ne? Hukuncin mai gari za mu fi kona ka.
Ina jin kaliman.
Wannan bawan Allah ina neman alfarma tun da ya ce na son uzuri.
Ai ka ji matsalar ku malamai. Kuna da saurin saukowa.
Ranka daɗe, wannan bawan Allah muna tare da shi ba mu san matsalarsa ba. To amma tun da ya ce na ɗan son a bashi lokaci a bashi lokaci.
Malima, Zan yi masa uzuri albarkacinka.
Na'am. Eh, ba damuwa.
Sakamakon ka kawo bayanin cewa ba a taɓa samunsa da wani laifi ba.
Yawwa, muna zaune da shi lafiya.
To amma duk da haka, duk tsanani na baka nan da sati 3. Don in na ce zan baka kai wata abin ba mu san gurɓace wanda zai yi ba. To ina jin ka.
Allah bai dama magana na shine wannan amini nawa yana da iyali. A bashi ya kai ko wata ɗaya yadda zai je ya nemi wani guri kuma ya shishirya.
Ya cika aiki. Ina zuwa. Batun iyali ko baru ne shi zai nuna mana iyali?
Tabbata ne shi.
Kai mana bayanin abin da ya kama fuska dukan mu nan da iyalanmu.
Yo to ni mai gari in za bi tawa ai hukuncin da ka yanke tun farko da shi za bi.
Madalla.
Ha? A wannan
Sati 3. Ya yi ai ma'alliman.
Eh, a ba da a bashi wata ɗaya.
Kwana 30.
Kai wata ɗaya ya maka?
Allah bai yayi.
Yayi?
Yayi.
To billahi lazi ba za a tsallake ko wuni ba. Kana ta zazzare idanu kamar an kaɗa bera a gari. Billahi lazi la ilaha illa huwa in ka sake na ga yara suna tafiya suna lilo. Ranka sai ya ɓaci. Wallahi na sa dogare suka ringa sankamanka.
Ka gani? Ni ina zan zo sama da kai. Tika ka da kasa wannan.
Yawwa. Ka dai fahimta ai ko? Maza maza a je a shawarta ma shirye-shirye zai yi na gyara wani gari ya je ya gyara. Allah ya mana alfarma.
Amin, yawwa.
Mun gode yalla.
Yawwa. Yawwa.
Malima.
Na'am.
Mun gode.
Na gode ranka daɗe. Na gode.
Ba iska ake a gari ba, ba jan mutane ake da igiya ga mutum ya tafi kamar zai kwanta ya sake dawa. Mun kan kaji hukuncin da muka yi. Don haka zan shiga cikin Malima.
Mai gari ya gama Tashi ayan bayi.
A shiga lafiya. Yawwa.
Tashi ayan bayi. Mai gari ya gama zance. Ina ta gaida Aisha.
Ai irin wannan.
Madama, yau kuma tana kika yi shimfiɗa gindin bishiyar nan.
Rana ne na gani gidan.
Kin ga amfanin da shi kenan.
Wallahi ga shi ka mana da shi. Sannu da zuwa.
Kai.
Ya na ga yau ranka a ɓace, mai gida?
Ai dama dama bari kawai, dole ki ga raina a ɓace.
Me yake faruwa, Allah na?
Muna nan da ke da madama aka turo ɗazu. Na ce miki an kira mu ƙofar fada.
Eh, na ji.
To akan maganan abokina ne Burji.
To.
Magana ta cika gari, yana sai da kayan shaye-shaye ya ɓata musu yara. Mai gari yasa aka kira mu, yake gaya masa cewa shi sun yi shawari da dattawan gari, zai tashi ya bar garin nan.
Wai. To, ai in suka tashi ni ne na shiga uku na.
Ni fa yanda na saba da muka shaƙu da wannan mutumin, da ƙyar na roƙa na ce a ƙara masa lokaci. Liman ya sa baki, aka ce to an bashi wata ɗaya saboda yana da iyali kaza kaza. Na ce to kin san ita fada in ka je sai dai neman alfarma, ba wani magana da za ka yi mai ƙarfi a gurin.
Gida. Mu yi ta addu'a, mai gida, muna sallah. Mu yi ta addu'a a dare. Muna dinga roƙon Allah. Allah ya kawo mana sauƙi.
Zan rinka tashi.
To, na gode, mai gida. To, mai gida.
Baba, ba wani sauran kila ne a hannunka?
Ai na gaya ma duk shiru ne, ni kaina ba komai.
Gaba ɗaya kai bai ɗau caji ba, shiru ba nake ji na, baba.
Na ai jin wannan ne ma ɗan yi saura kuma gaba ɗaya ma shiru ne.
Ya ban yin shi mana.
Ai ya ƙare ma, ba komai.
Dole mu tsaya mu yi dako ko wani zai shigo mana da kaya.
Ai dole ne na gaya ma. Shiru ne gaba ɗaya, komai ya tsaya.
Salamu alaikum matasa.
Ah,
Ah, baba ya ne? Yanzu muke tunanin ko za mu samu wani kaya ne ma sai ga ka shigo.
Ba wani abin da yake kuke da shi ne kuma haka zaman banza kuke a gurin?
Ba komai a ƙasa.
Ni wannan zaman ba zan iya yi ba.
Shiru ba komai.
Ba komai yanzu ba
Babu kaya a ƙasa.
Duk zaman mai kuke, to me amfanin zaman?
Wallahi muna dako ne ko wani zai shigo mana da
Kaya. Wannan zaman ba zan iya yi ba. Gaskiya ka fita kawai mutum je ne birjin za ku za a samu abin a motsa.
Haka? Haka za a yi?
Eh, haka za a yi wannan haba zama.
Maganan shi
zama haka bai yi ba.
Kawai.
Daga dungun nan zuwa dungun can zaka nuna masa. Kana ji ko?
Eh.
Wancan kwiɓin ma sai ka
Ai mai gari na gaya maka. Malam Idi ya jima iya so ya ba da filin nan. A ba ya ba da kuɗi. Kai ne ka tsaya kana wani biye wani. Mai gari?
Na'am.
Wai, a to a mata magana mana.
Ka san ko matar aure ne?
Uhun gwada ce ita. Kai da garinka?
To yi mata
ba. To kuma. Bayar Allah. Bayar Allah. Mai garin ne yake son magana da ke.
Yau.
Ka san ko ni waye?
Ha?
Bai Fahimtar da ita.
Ni matar aure ne.
Uhun gwada ce ke. Mai gari da garin sa.
Fahimtar da ita. Baiwar Allah. A dinga uzuri. Yanda Allah ya mikin nan.
Ni fa matar aure ne.
Baiwar Allah, tantabara ma haƙuri take yi.
Ha, mai gari.
Ya, yadda Allah ya miki suran nan, ni na san haƙuri gare ki, ba wani abu matsala ba ne.
Allah shirye ka.
Amin, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Eh, to kamun ki nutsu bara ki karɓi namban waya ta ba ko in kika ɗan fahimta.
Bayar Allah. Ki tsaya ki ci arziki. Ki bar arziki a inda yake.
Ko fili ma dan bata wannan baiwar Allah.
Ko ba a so dole ne sai mun ci abinci a garin nan. Mutane sun samu na idanu akan aiki akan iya sana'ar da muke cin abinci.
Me faru kuma? Ka tafi lafiya lafiya, na ji kana ce min zaka je wajen mai gari.
Daga ƙofar fada nake.
Mu je mu zauna. Ka tafi lafiya kalau. Ka ce bari ka je wajen mai gari.
Na ɓaci na dawo.
To me ya faru?
Kira na suka fada. Akan wannan sana'a da kika ga ina yi. Wai zan ɓata musu yara a garin, zan lalata musu yara. Sai dai kawai ni gagare miki ma idan muka kwana a garin nan, to gobe ba za mu ƙara kwana a garin nan ba. Da ƙyar fa ke gaya miki ma da ƙyar Aminu na roƙa mini aka ƙara wata ɗaya.
Jahilci yana damun mutane.
Zaman wata ɗaya.
Da wannan da sata ba gwanda wannan sana'an ba.
Gara.
Mutum fa gumin shi yake ci.
Ƙwarai kuwa.
Ai akwai maganin da na ɓoye ban gaya maka ba, amma yanzu zan gaya maka.
To ina
Ran da na fita zan je gidan ƙawata. Mai gari ya tare ni.
Mai garin garin nan wai?
Mai garin ya tare ni wai yana sona.
Mai garin garin nan wai?
So na ce mishi fa ni matan aure ne, ce ina ruwan shi.
Mai garin?
Kwarai kuwa.
Ba ai mace ta zama ba wallahi.
Zauna. Zauna. Ka je ka nemo min namban wayan shi. In ka kawo min namban wayan shi, zan jawo maka shi har gida.
Har gidan nan wai?
Kwarai kuwa.
Za ku aiwatan dansa.
Insha Allah. Ka je ka samo min namba.
A an gama.
To bari in je ƙarasa shara na kafin nan ka dawo.
Cika aiki.
Dakata da Allah. Ba wani maganan cika aiki.
To.
Abu ɗaya kullum muna abu kamar cin ƙwan makauniya.
Me fa?
Maganan wannan halayen naka ka ƙi ka bari kullum yana ma me naga kake a nan yanzu?
Sana'a ne.
Sana'a me?
Wannan duniya da ka gani kowa da sana'arsa kuma wai ba Hausa sun ce wai kowa da kiwon da ya karɓe shi ko?
Tunda To tunda sana'a ce ka je ka kama shago mana.
Makwacin mai akwai sai kura.
Me kai laɓe kake wai wai wai?
Wannan tsarin tsarin sana'ar ka gani.
ina ganin
Ni da ka gani da sana'a ta ka gani tun daga mai kawo wurin sana'ar nan. Yawa kuma haka tsarin sana'ar yake ba ta da buƙatar wani shago ko wani abin nan ko kwantena ko na.
To amma maganan mai ƙahon ma da kake a mai ƙahon ma ai ba wai sana'ar da ake yi kenan ba.
Haka ne.
Kai ne wannan ka kirkire mu kanka ita.
Kwarai kuwa.
Kuma shi dogon zagin ma da kaga ya dan fara yi ai ya zo ya bari. Yanzu haka
sallah yake a tasha. Kwarai kuwa.
To amma kuma kai ka ƙi ka gane annabi ya faku kullum muna ta magana ɗaya.
Ta nan ne ni kake kyabe. Kuma in magana kawai kana shakkan mai gari ne ko wani abu na ce ma ka je ka ci gaba da kwantar da hankalinka lafiya kalau za mu wanye da shi.
Ba maganan mai garin garin nan ba.
To
yanzu kai kanka da kai da ni ka zubar mana da mutunci. Yaran nan da kake ba wannan abu suke sha su ma kansu ka zubar musu da mutunci.
Ni kuma ina ta ina ka sana'ata. Yawwa saboda haka ka kwantar da hankalinka.
Yaushe za ka san annabi ya faku? Shikenan Allah ya taimake mu.
Eh, kai sauri ka shigo. Ka shigo. Yawwa.
Na kama kan munafikin banza.
Subhanallahi.
Ashe kai munafiki ne, ina ganin ka ga gemu ga komai.
Dama kana cikin gidan nan?
Ina gidan nan.
Subhanallahi.
Ashe kai ina ganin ka mutumin arziki. Ashe mutumin banza ne?
A ina nake ne?
A gidan kake?
Dimuwa ne ne?
Ban sani ba, munafikin banza munafikin wofi.
Na yadda. Ka yi haƙuri don Allah kar ka ɗaga murya.
Na kama ka.
Na kama ai.
Yawwa. Zan rufa maka asiri idan ka so ka rufa wa kanka asiri. Kana ji?
Ina jin ka.
Ina da sharuɗoɗi guda uku. Na farko, duk abun da na so na ga dama na yi a garin nan, kai babu ruwanka.
To kuma wa zai yi magana? Ba ni ne mai garin ba?
Idan kuma kace za ka yi wata magana, to asirin ka to.
Ba zai ma tonu ba, me ya kai magana ha a asirin nawa ya
To iya wannan sharaɗin ma yayi.
To yayi, na gode.
Ko me zan yi a garin nan?
Kai komai Daga yanzu ka sai bututu ka ringa dura wa matasan nan abin a dure.
babu ruwanka.
Ba ni rigar in saka.
A'a, wannan riga ba zan baka ita ba.
Na amince, a duba min da wanda zan fita.
Saboda hujja yanzu zan shiga zan kawo maka wanda zaka sa kai tafiyar ka.
To na gode.
Kuma zan yi abun da ko a cikin garin ba yadda zaka
Kai fa kai har da wanda baka so ba.
Yawwa.
Kaji?
Yawwa.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. San da zuwa. Allah. Ina gajiya. Dama dama kenan. Sannu da zuwa.
Sannu Aisha.
Ayya, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Kwana biyu.
Sai alkhairi.
Ayya. Shiru shiru ina son je gidan naki ne ma ban samu damar zuwa ba.
Wallahi ni ma nake ta jin abin da yake faruwa da mai gida a cikin gari.
Wallahi haka ne in gaya miki. Kin san su mutane sai a hankali. Kana neman halal ɗinka amma a sama ido. In sata kake yi kuma duk dai abun sai a hankali. Insha Allahu muna nan ba gudu ba ja da baya. Sako muke isarwa, dole mu isar da shi. Ba inda aka iya da mu.
Ai kuka tashi a garin nan ni ne zan ji zafi.
Ayya ba komai, ana nan ana tare.
Yanzu mai aka ce akai?
To tun da dai mai gidanki ya roƙi mai gari wai a bar mu zuwa nan da wata ɗaya, ni dai ban ƙara jin ma an yi wani magana ba.
To Ubangiji Allah, mu muna ta addu'a.
Wallahi.
Muna ta sallan dare.
Allah ya taimake mu.
Ubangijin Allah ya kiyaye wannan abu.
Barin ka miki ruwa.
A'a, wallahi ni ma in na tashi daga nan zan je duba matar abokin shi. Bata da lafiya, shin nace bari in zo shigo abin da yake faruwa nan in yi muku jaje.
Ayya, ki gaishe ta.
To Ubangiji Allah ya tsayar da shi haka.
Amin, ki gaishe
To ni ma bari in je
Allah ya sauwaƙe, na gode, na gode da malama. Na gode.
Yanzu ƙarfe nawa ne?
Yanzu ƙarfe 9 ne.
To ai lokaci ya fara kurewa malima.
Ai mai gari, abin da ni gaba ka ya iso ma ba ko ba ka ba?
Ranka daɗe, ko magana ba.
To.
Bawon Allah nan ba har yanzu yana da gobe.
Wane fa?
Wannan bakon nan. Kuma wannan shaye-shaye har yanzu ana yi. To abin da ne ranka daɗe yana bani mamaki.
Abin ne na ga tun da ka san shi lamari na rayuwa. Komai ana bin sa a sannu. Ku kuce mana wa'azin mu ringa yin sassauci wa al'umma. Ko ba haka ba? To shine na dan daga masa kafa.
Abin da ai
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abin da inda tuna.
To To kai ka zo ka tsaya kai mutane tarko tarko.
Sai abu sai dure.
Ba wajen ka na zo ba, wajen mai gari.
A fada kake fa?
A'a, saurara mana.
Mai gari a fada yake.
To a fada yake za ku raba da al'umma ne?
Sarkin fada.
Eh,
malama Allah ne zuwa yayi. Ba wanda ya zo sai wajen mai gari.
Ka gani?
To mu bar shi, kai yaro ne kawo ka.
Ma
Wajen mai gari na zo.
Wannan ba damuwar ku ba ne. Malaman ina kake? Yanzu ku gaggauta a isa wajen rasuwan nan.
A'a, mai Ya ƙara zo.
Ko ba haka ba? Ina zuwa Zan tattauna da shi.
Ya ƙara zo mai gari.
Ba a kuje. Kakka da mu. Ai ni mai jama'a ne. Ni uban jama'a ne. Yawa, ai mai gari ai uban jama'a ne. Yawa. Yallaɓai, barka da zuwa.
Matar mu ce masarar mu ya ƙare. To saboda haka a cika buhuna. Zan turo a zuwa ɗauka a kawo.
Da masara yanzu ma ai da ba sai ka zo ba. Sai ka turo yaro sai a bashi ya kai.
A cika shi dam da masara.
To ai dama tsuntsun da ya kira ruwa shi ruwa ke duka.
Haka ne, A turo min gida.
Wannan haka yake. To.
Yanzu yanzu fa.
An gama.
Idan kace za ka wani abu kuma.
Me zan yi banda kaiwa?
To a kawo.
Eh, wannan kuma.
A turo, a turo.
Yanzu yanzu nan ma.
Yawa, ina ji, ina ganin hanya.
An gama. An gama.
Yawa, na barka Yawa.
A huta gajiya. Allah da yawa dare na kai lalace. Mutum shi kenan daga ganin rana sai ka ci gaba da baza kayanka.
Salamu alaikum. Burji.
Cika aiki?
Ya.
Kai ne?
Ni ne.
Wai kai ne kake sallama?
Ni ne nake sallama.
Na a gidanka ne.
Gidana ne, amma maganan ai ba na gida ba ne.
To.
Yauwa. Abin da yake tafe da ni.
Eh.
Shiryawa za ka shiga kai ka ɗauko fatanyan ka zo mu tafi.
Ina?
Na kuma. Maganan me kake gaya min shekaran jiya?
Masara ta ta ƙare.
To ba in abu ya ƙare ba nema ake yi ba. Na samu aiki barema a gonan Kabiru Kelaye.
To.
Saboda haka za mu je, idan muka je mutumin nan yana biyan aiki, ya biya kowa haƙƙi.
Kai da Allah gafar da Allah haba. Ha! Mutane daga zaran ka buɗe baki ka ce ba ƙarshe sai a ta yawo da kai ana tarere a gari ha da wani neman bare ma.
Yawo ne da kai?
To me kai?
Dama saboda na ga abin da ya shafe ka ya shafe ni.
Haka ne.
Saboda kai amini na ne, muna tare.
Ƙwarai kuwa.
To kuma na samu abun ƙaruwa. Na zo na kawo ma labari, yanzu kana so ka watsa min ƙasa a ido.
Kana ji? Duk wani aikin da sai an yi yunƙuri ni ba na ciki.
Haka ce.
Yawwa, waɗanda ka sa aka cire su, to ka je a mai da su sai ku je.
Yanzu ƙasa za ka watsa min a ido.
A ba oho, ni dai ba na cikin bare ma.
Ta haka ka ce?
Haka nace.
Haka ka ce?
Haka nace.
Shikenan.
Yawwa. Na gode.
Allah ya ba mu alheri.
Amin.
Zan tafi. Shikenan.
Je ka.
Shikenan. Shikenan.
Je ka.
Ka gani ba mutum baya da abu amma ba za ka nema ba.
Ya ba wani wannan ne a ƙasa.
Musta, shiru ne fa, ba komai.
Gaba ɗaya, ba za ka wani cin area ba ne ka je karɓa mana.
Kai, shiru ne fa, Allah ba komai na gaya ma.
Ba komai.
Ai, yan canjin ma gaba ɗaya aljihun na gaya ma sai a hankali fa.
Ba haka wanda zuwa ko kuɗi a wurin ka ne.
A na kashe sai.
Ya ne maza?
Ah.
Ya guri. Ya kwana.
An baka guri.
Ai.
Ya.
Baba, ba yanda ba.
An dan ba ka wani abu.
A'a, ba shi kawai baba.
Me ya faru?
Gaskiya na yi wani tunani baba, dole za mu canza rayuwar da muke yi.
Oke.
Saboda akwai matsala fa baba.
Kamar me?
Ya kamata abun da muke a garin nan mu rage ko don a dinga kallon mu da mutunci.
Oke.
Ko duk inda fa muka je fa maganar mu ake, ba a kallon mu da mutunci ba baba. Ka duba yadda muke yi da wannan yarinya Aminan nan.
Eh.
Amma yanzu ina mata magana gaba ɗaya ko saurare na ba ta yi.
Ok, shi yasa ranar na zo wucewa na ganta, ka gane? Na mata magana sai ta nemi ta dusga ni, ka gane ko? Amma kai ka riga da ka san in ba dan kai ba, wallahi inda ba dan kuna nema tare ba ko yarinyan ka ne gaskiya na mata jahilci.
Duk saboda halin da nake ne shi yasa, amma dai ka san tana sona.
Ok, kai kuma akan ta zaka canja kenan.
Ba ya kamata mu canza rayuwa, kar ka manta fa girma muke mu.
A ni kan kawai ni ba zan iya ba kawai, ni zan kama hanya nan tafi. In kun ga za ku iya can ku je ku yi kawai. Ni kan harka ka ai ba zan daina ta ba. Yanzu na fara ta. Yanzu hakan nan zan je in siyo roti kati ɗaya, in siyo kodros. In zo na mista ta.
Ka saurare ni mana, ka tsaya ka saurare ni.
To sauraron kan na me zan yi? Kai ka nuna ka tuba.
Ba fa tsoho ba, da ko nawa na ce ya bani zai ba, amma yanzu kwata-kwata ko na kawo mai da uzuri na baya mu.
Ok, to ni kan kawai ni na tafi, sai an jima.
Iya bi shawarar mu.
Rabu da shi.
Mutane sai ku tsara gini a kan rashin a'a, dole mandiya mandiya mandiya, lafiya lau, ya kwana biyu aiki. Yanzu ma na zo wajen mai gidan nan ne, kaga ya zo ya dasa baranda, bai je ya same ni. Mu kuma kaga ta yanda muke samu mu dan samu na magi kenan. Shine na zo mu fahimci juna da shi. Abubuwan na nan, akwai wanda suka zo, akwai dan dakwalen kaji.
Kuma Allah ya tuba ana zancen ma.
Mandiya mandiya, to sai a ware min guda biyu. A ware min biyu, na zo sai ta ɗau ɗaya.
Na daban ne.
Yawwa, shi yasa nake son lamari da kai, akwai rufin asiri a wurinka. Sai mutum ya daɗe yana ɗan jujjuyawa, asirinsa bai tonu ba. Bari in baka rabi kamun na ɗan karɓa sai in turo ma da mangarba.
Wannan ma isa.
Bismillah. Abin sai a hankali. Karɓi wannan. In ya fito ya ɗan bani abin da na samu sai in turo maka yaro da sauran cikin kuɗi. Madalla, na gode. Na gode. A huta gajiya. Mandiya mandiya. Ku kuke da kayan marmari.
Ah, Burjan, Baba Audu, da kana gari? Ina nan. Kai kwana biyu ko kayan ma baka zuwa ka karɓa.
Gari ya ɗau lauya ko ya iya ko iya nosi ne su ko iya ta kansa.
Hada ku?
A'a, kai ka zo gari. Wata mata ranar da to ta yan saniya. Ka rabu da mu ko mu muke ji abin da muke ji wallahi tallahi.
Allah.
Allah wallahi tallahi ka gani ba da aikin masu gani ba ni da ba za ka gani ba ma'ana. Amma dama kuma aikin da gani fito da yake kai masa ka kansa.
To, A kansa ne?
Eh, kansa ne aikin sa wasu yana da kaji na kawo masa.
To.
Gahi Allah in ya zo in ya fito sai ka bashi.
A zai samu.
Eh, amma da Allah ka ce in ji baba, kai ka ce in ji baba, ka ce masa in ji. Kar ka ce in ji uwa.
To.
Ce in ji baba a wuta.
To.
Kai juya mana kasa.
Na sani, na sani. Bari in baka tukuici.
Masu arziki a ganin ka zo su haɗa mana yana na mutum.
Rike wannan domin ka jima baka harraka ba.
Allah dan nan.
Allah Na gode.
Kai Allah ya iyayenka albarka.
Mai gida.
Dama dama.
Yaya?
Ni na ga bakin ki har kunne. Labari ne kike da?
Labari ne mai daɗi mai gida.
Me yake faruwa?
Na je gidan Burji, ka ga naman kajin da matarsa suna ci?
To, ina ji.
Manya-manyan kaji ne ya yanka musu. Gaya maka.
To, ina jin ki.
Manya-manyan kaji ya yanka musu suna ci.
Sai kuma aka yi me?
Sai ba komai, kawai labari ne nake baka mai gida.
To labarin me? Yanzu muna tare da ke, Allah ya ni'imta mu ba yabo ba fallasa, amma yanzu kina ku mata haka kuke. Duk ni'iman da Allah ya muku ba ku cika kallon ta ba. Ku abin da kuke gani me ake a gidan wane, me aka dafa a gidan.
A'a, kana ƙoƙari kai ma mai gida.
Yawwa.
Har ga Allah kana ƙoƙari mai gida.
Aikin san ba daɗi mutum a ce.
A'a, hira ne ai na kawo ma mai gida duni wasa a gida.
Ai dama dama ai an zama jiki yanzu ka.
Eh wallahi.
Dama dama kenan.
Ya ne
Ki ce dai a taƙaice kwaɗayi dai kika
A'a ba kwaɗayi ba, ziyara kuma na je ai mai gida.
Wata ziyara me ya haɗa ki da naman kaji? Eh? Ki ce kin sa albarka. Dama dama ta.
Ai na ga ta yi yabanya sosai.
Ina gonan Alhaji Garzali?
Eh.
Ai duk abin da ka san ya dasa gurin, ba abin da bai tsira ba.
Sai a ringa gaya musu, malam, a ringa faɗakar da su.
Shikenan.
Eh, a ringa faɗakar da su bana a samu a fidda zakka sosai.
Ai muka yi alhamdulillah muna isar da sako ai. Muna isar da sako.
Kai, Mudi. Ya kana. Ai kan da na maka ne ka mance ko kuma dai me yake faruwa? Na aike ka wajen Dr. Sa'idu ya ka karɓo kuɗi. Ka zo kuma ka wuce cikin gida. Lafiya?
Eh, wannan bakon wanda ya zo wanda ake ce mai Burji. Mu haɗu hanya ya ce ka ce wai mun haɗu in ba shi wannan sabon.
Haka kai ɗin na gaya ba?
A'a.
Ka duba rashin hankali. Wannan gashin kan naka daga lafi zan iya beshi wata rana. Eh, Eh.
Ba komai zai daina. Lokaci ne.
Ka bar abu a tsakiya kamar gidan angulu.
Wa komai.
Tashi ka shige ka ban wuri ko ma ka bar Kano yanzu nan.
Bari je in same shi.
A'a, ni ban aike ka ba kuma. Je ka.
To ai ni ban fahimta ko kana nufin cewa kai ma baka san cewa da haka ya kasance ba?
Ka san hankalin yaro da na babba ba zai haɗu ba. Ina ganin ya ga yana wasa da kuɗin. Kana fahimta ko? To sai ya gan shi sai ya kira shi ya karɓi kuɗi kar matasan gari. Eh, yanzu yaron nan ma da ake cewa ya haukace ya haukace na kwance, a ba ƙwaya ya sha ba.
Shi ne nake so dama tambaye ka ya aka yi.
Eh, na kwance ya samu sauƙi, maita ne, mayu ne suka kama shi. Wallahi. Yaron sai farfarnuwa yake yi. Eh.
Abokina.
Ina jin ka.
Ka ga daga jefa alewa nan ne a baki?
Eh.
Ka san me na tuna?
A'a.
Magana mai gari.
Au, mai gari garin nan wai?
Mai gari. Kai ka yi shiru abunka, muna gaisawa da mai gari amma bai ce min komai ba, na rasa me yake faruwa. Gashi yanzu wata ɗaya da kusan sati ake nema.
Kai kana ji?
Ina jin ka.
Kai abin da ka ga dama a garin nan. Kai fushe ka ba abin da zai faru.
A'a, dai abin da bai kauce ma ka'ida ba, ni ka san ba na son rigima.
To ni da ka'idar da gaba da ka'ida duka.
Za ka yi?
Zan take su.
Amma sanin kanka ne Burji, duk abin da ya faru da kai a garin nan an kira sunanka sai an kira sunana.
Dole.
To amma kai abin da ba zai janyo mana wata fitina ba.
Ba fitina komai, ba abin da zai biyo ba sai alheri. Kar ka damu. Kana ji ko? In dai magana mai gari ne. Ina garin nan lafiya. Kuma kai ma kana garin nan lafiya, babu abin da zai faru.
Ka ga dai irin yaran da kake mummunan tarbiyyar nan. Jiya wani a hanya ne ma yake ma ya mai rashin kunya. Wai dan sarki ne ko waye ne?
Shi ku yi haƙuri da su.
Yadda ka san yaron nan zai cinye ni?
Ku yi haƙuri da su. Ni nan zan barka. Zan je yaran nan suna nema na a gari. Saboda kaga ba Ba su da kayan karuwa.
Ka je ka ba su kaya. Lala karuwa?
Kayan karuwa ne. Yawa.
Ranka ne. Kai da kanka kuma.
Malaman to ai dole ka gane da kaina. Wato malam, Dalilin da yasa ka ga na zo wajen kaɗin kenan.
Ina jin ka.
Saboda ba mu da wani mafita illa in zo in same ka in gaya maka.
Eh, kai gaskiya ranka daidai, kuma yadda nake jin daɗin ka kenan ranka daidai. Har in ka san ka tabka kuskure to kana yin nadama ranka daidai.
To ba dole ba.
Eh, to shikenan.
Eh, Allah ya yi mu mun fito a tsakanin manya.
Sauki ne. Ni ka ba abu a hannuna.
To shikenan.
Zan samu Abdullahi ya ga mu yi magana da Abdullahi, shi kuma je samu bakon. Duk abin da suka yi insha Allah zan zo sami ka mu yi magana.
Eh, wannan ma ka yi daidai ta yanda aka hau ta nan za a sauka. Eh.
Wani abu ba wani abin tada hankali ba ne.
Kenan.
Yawa, amma tun da haka in ka gane cewa ka yi nadama, amma akar maka yanka da dai aka yi haka ne.
To wannan abin maliman na ce maka ɗimuwa ce, don ni magani na yi kawai kwaɗam a wannan wurin.
Ranka daidai, to da Allah ranka daidai kar a Saboda ranka daidai kana da kima, kana da mutunci.
Ba abinci Allah ya kare. Allah ya yarda. Allah ya yarda ga mun fito a cikin manyan
Saboda Allah da Annabi eh. Kai ne fa na hannun damar bawan Allah na fa wanzan ne wane ne?
Sharrin shedan.
Eh, saboda Allah.
Eh, don yanzu haka ba so nake ji labarin nan ba malama. Shi yasa nake so a kira shi a kwakwafe komai ya wuce.
To ai a ranka daidai dama ya zai a ce mu fita da sirrin ka mu je mu ga wani.
Ba abin da ya ci min rai.
Irin ɗan suya kajin nan da na ba ma wannan mata mazan nan, wannan ɗan daudin nan. Kaji biyu na sa a yi bawan Allah na ya je tare ya karɓe.
Shi wancan buwan Allah ke.
Eh.
To da kada ka ce ya talauta ka.
Kaza iya kaza ma da.
Ya talauta ka da gade.
Subhanallahi. Eh, kuda dama ita kuda dama wajen tande tande take mutuwa. Eh, to zan koma malama. Zan koma. Eh, zan koma. Za mu je mu duba wata fili.
To shikenan, a sauka lafiya.
Lamarin nan dai haƙuri za a yi. Ita duk abin da ta faru ta riga ta faru. Eh, haƙuri za a yi. Malama, a sa baki a magana.
Haka dai. Tunda wannan magana na sulhu ne, ko ba gaskiya ba, shine kuka neme ni a kai.
Kwarai.
Kuma ba wai na isa ba, kuma ba wai na kai ba. A matsayina na liman.
Ka kai ma.
Ko ba gaskiya ba, aka kira ni domin wannan matsalar abin da yake tafiya. To saboda haka tunda kai har ka riga ka gane ka yi kuskure, ka tara mu domin a yi sulhu. To ai ina ganin wani abu mai sauƙi ne ko? Yanzu kai ya aka yi?
Ai maliman, ni kan maganan wannan tun da ka tura ka ce ana kiran mu akan maganan sulhun nan. Na riga na samu abokina, kuma yadda ya nuna min ina da ƙwarin gwiwa cewa ya haƙura. Amma tun da gashi nan zai muku bayani.
Gaskiya ne malami.
Yawwa, kuma ka gane kai kuskure.
Babba.
Yawwa, to ba damuwa wannan.
A malaman, in dai wani abu ne wanda ke faruwa, in dai abu ne akan abin da ke faruwa tsakanin da mai gari a wannan gari, wannan shine dalilin da ya sa muka taru a wannan ƙofar gidan naka. Ni wannan matsala da take tsakanin da shi ta wuce.
To alhamdulillah.
Allah saka da alkhairi.
Har su yaro ya ce ya taimaka.
To ka gani Zuciyan annabawa.
Ta wuce.
Alhamdulillah.
Kuma wannan sana'a na da na zo da ita wannan gari, ita ma na batta.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ita ma na batta.
Kaga shi ke yaran mu sun zuwa na lafiya.
Za su shiga.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma kamar yadda na zo wannan gari na same ku lafiya zaune, ni ina shirye-shirye da ni da iyalai na zan koma.
To kai kuma ina za ka je? Ai mun zama ɗaya.
Eh?
Zan koma gida.
Ai yanda muka saba da kai. Yanzu yaron nan ma da ya ɗan haukace na kwance sanadiyar ɗan ƙwayoyin naka, ai yanzu ya samu sauƙi.
Alhamdulillah.
To duk tashin hankalin dama a kansa ne na haukacewa ne.
Ka gani?
Menene kuma mun zama ɗaya.
To tunda Allah ya sa.
Yanzu dan haka sarkin fada, ɗakunan nan na gefen goruba.
Eh, mai ɗaki ɗin nan.
Eh, aje a nuna masa.
To an
Na bashi.
Allah saka lafiya.
To Allah saka lafiya.
A'a, ni waye buƙaci godiyarka? Ni zan daɗa godiya ai kan ya godiya godiya. Ga kai ai baka da godiya. Ni ne mai yi. Dan haka wannan wuri na baka maliman ku zama shaidu. Ko da bayan raina an mallaka masa. Eh, kar magada su tada hankali.
Tunda Allah ya yi asurunta sai ya wasu Ko?
An samu nasara.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai karanta ya ja kafa uku. Wannan zama da muka Allah Ubangiji saka alkhairi a cikin.
Amin.
Shiryayyu Allah ka shirye mana da su. Wanda suka bata kuma Allah ka shirye da su.
Amin.
Karanta Fatiha gaba da rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.